Ku sani, ku faɗaka cewa waliyan Allah waɗanda babu tsoro gare su a duniya, babu ɓacin rai gare su a lahira, su ne waɗanda suka yi imani da Allah suka ji tsoronsa. Imani da tsoron Allah shine zai baka walittaka. Na huɗu shine soyayyar Allah. In kana so Allah ya so ka, ba asiri za ka yi masa ba. Kaga yanzu mu ya mu idan wani yana so wani ya so shi, ba asiri ake ba, ko ba haka ake ba? Mutum yana son wata budurwa ya ga ba ta ba shi hankalinta ba, sai ya je dan samo alƙalami da takarda, ya zo ya samu allo ya rubuta wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, ya buɗe mimin ko ya sa Laila ko Salma, sai ya kulle. Shi Allah ba mai haka. In ka kuskura ka rubuta wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, ka buɗe ka sa Allahu, ba laifi. Ba za ka gane bai yi ba sai ka zo mutuwa ko ka shiga kabari, kaga waɗansu irin mala'iku gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Shi Allah in kana so ya soka, asiri ɗaya za ka yi, ka ji tsoron shi, ka ji tsoron shi. Amma ba asiri za ka yi na rubutu ko na abu na mallaka ba. Sannan na nawa muka faɗi? Na huɗu ko na biyar? Na huɗu ko? Idan kana so Allah ya soka, tsoron shi za ka ji. Inna Allah yuhibbul muttaqin. Inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu tsoronsa. Na biyar, haka ne ko? Shine aljanna. Idan kana so ka shiga aljanna, ka ji tsoron Allah. Ita aljanna uiddat lil muttaqin, an tanade ta ne ga masu tsoron Allah. Ba kowa zai shiga aljanna ba sai mai tsoron Allah. Saboda ka in ka ji tsoron Allah sai ka shiga aljanna. Na shida shine kuɓuta daga shiga wuta. Wanda yake so ya kuɓuta daga shiga wuta ya ji tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi summa nunajjil ladzina taqaw, sannan muka tseratar da waɗanda suka ji tsoron mu daga shiga wuta. Sannan rinjaye akan makiya. Idan kana so ka yi rinjaye akan makiyanka, ba wai rubutu kawai za ka yi ta sha ba, ko ka yi ta ɗaura layu, ko ka yi ta wanka, ko ka yi ta hayaki da sauransu. Babu laifi, addu'a ne duka. Amma idan kana son rinjaye na har abada, ka ji tsoron Allah. Ya iya yiwuwa ka yi rubutu ka sha, ka yi rubutu ka yi wanka, ka yi hayaki, ka yi laya, kana mutuwa maƙiyanka su rusa gidanka, su yaudari 'ya'yanka ba ka san, saboda 'ya'yanka ba san me ya faru ba. Da yawa mutane sukan rayu da rinjaye a rayuwarsu, suna mutuwa sai maƙiyansu su faɗo cikin gidansu. Matan gidan ba su sani ba, 'ya'yan gidan ba su sani ba, sai su nuna su masoyan mai gidan ne, sai su raba kawunan 'ya'yan gidan, sai su shigo da wata fitina, sai gidan ya watse. Amma idan ka ji tsoron Allah, sai Allah ya halifance ka bayan baka, sai kula ma da gidanka, ya kula maka da 'ya'yanka. Shi yasa idan mutum yana son rinjaye akan makiyansa, to ya ji tsoron Allah. Allah tabaraka ta'ala yana faɗi wa in tasbiru wa tattaqu la yadurkum kaiduhum shay'a. Idan kun yi haƙuri, kun ji tsoron Allah, makircin maƙiyanku ba zai iya cutar da ku da komai ba. Sannan duk mutumin da yake so ya kyakkyawan ƙarshe, shi ma ya ji tsoron Allah. Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe tana ga masu tsoron Allah. To ƴan uwa, a nan za mu gane ashe tun da dai Allah ya sa manufan azumi shine tsoron Allah, lallai Allah ta'ala yana nufin mu ne da sauƙi ba da tsanani ba. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. A zahiri za mu ga muna ga mu ɗauki azumi tun safe, ga yunwa, ga kishi, ga sha'awar zuciyarmu, ba dama mu biya bukatanmu, sai muga kamar an takura mu, an tsananta mana. In ka kalli waɗannan abubuwan da za a ba mu, Za a gane ashe ba wahalar da mu aka yi ba. Allah bai kuntata mana ba. Yayi ne domin ya mana baiwa, ya mana kyauta. Kuma yana daga cikin abubuwan da ake so musulmi ya gane, mai son walittaka, wanda yake so ya zama wali, to ya kula da azumi da kyau, musamman ma sharuɗan azumi da ladubban azumi ɗin. Kar mutum kawai ya ɗauka cewa wai azumi barin cin abinci, barin sha, barin jima'i shi kaɗai ne azumi. Ba haka ba ne. Da yawa za ka iske mai azumi bai da ladan azumi sai dai yunwa da kishi, bai da ladan ƙiyamun laili sai dai rashin bacci da wahala. Warai kuwa, ai hadisi ne. Nasa'i da Ibn Majah da Ahmad sun rawaita hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: rubba sa'imin laysa lahu min siyami illa al-ju'u wal adashu, wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyami illa as-sahar wat ta'ab. Da yawa mai azumi bai da ladan azumi banda tsagwaron yunwa da kuma tsaba kishi. Da yawa mai ƙiyamun laili, masu kwana tahajjud, ba su da ladan tsayuwar dare sai dai rashin bacci da wahala. An shar'anta mana yin azumi saboda wata hikima wadda take mai girma. Daga cikin wannan hikima shine gyaran zuciyarmu. Mu gyara zuciya a bisa ɗabi'u manya-manya kyawawa da sauransu. Kar mu ɗauka azumi kawai zama da yunwa da kishi ne, ba haka ba ne. Kar ka ga an hana ka cin abinci, an hana ka shan ruwa da rana, ka ɗauka wannan shine kawai manufan azumi ɗin. A'a, ba haka ba ne. Ana so ka rabu da waɗansu abubuwa wanda zuciyarka take sha'awa. Ka rabu da waɗansu abubuwa waɗanda zuciyarka take sha'awa, irin su gulma, irin su tsegumi da batsa, zaman bakin hanya, kalle-kalle, leƙe-leƙe da sauransu. Ya zo a hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: laysa siyamu min al-akli wa shurbi. Azumi bai tsaya kawai a wurin rashin cin abinci da shan abin sha ba. Innama siyamu min al-lagawi war rafasi. Azumi ba barin ci da sha ba ne kawai. Azumi barin wargi, wasa da batsa. Duk maganar da kasan wannan maganan wargi ne, wasa ne, kar ka yi ta. Wannan maganan batsa ne, kar ka yi ta in kana azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa in sabaka ahadun aw jahila alayka fa qul inni sa'imun, inni sa'imun. Idan wanda bai san ladubban azumi da sharuɗan azumi ba ya zage ka ana azumi, annabi ya ce kakkarama, ka ce ni ina azumi, ni ina azumi, ni ina azumi, ni ina azumi. La tusabbi wa anta sa'im, kar kai zagi alhali kana ɗauke da azumi. A wata riwaya, fa in sabbaka ahadun fa qul inni sa'imun wa in kunta qa'iman fajlis. In kana azumi wani ya zage ka, ka ce kai kana azumi, in a tsaye kake ka zauna, in a zaune kake ka kwanta. In kuma son samu ne wani ya zo ya zage ka, ka tashi ka bar wurin, ka ƙyale shi ya ci gaba da zage-zage shi. To kaga yanzu a kasuwa kenan fa wani ya zage ka, annabi ce ka karama saboda kana azumi. Ko a ƙofar gida wani ya zo ya zage ka, annabi ce ka karama saboda kana azumi. Yaya za ka zo cikin masallaci ɗakin Allah, ga Alkur'ani a buɗe, ka riƙa zagin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan tafsiri? Saboda haka yana da kyau malamai su yi hattara idan ana azumi. Karka ce na ji wani malami jiya ya zage ni, bari ni ma in rama. A kasuwa ma an ce an zage ka kar karama, ballantana a cikin masallaci. A wurin tafsirin ne za ka rama zagi? So mu hattara sosai, mu kiyaye duka. Shi addinin musulunci addini ne na kyawawan ɗabi'u. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya yi umarni da kiyaye mutunci.
Kar a kuskura a keta alfarman musulmi ko a ci mutuncinsa, zance ko aiki. Domin cin mutuncin musulmi yana kawo gaba. A lura da kyau, ko ku ne abokai ku biyu, maganar da ba ta da kyau kar ka dinga gaya abokinka, sai ran shi ya ɓaci, daga nan sai gaba ya kullu, sai ya ce, ah, wane ina mutunta shi amma shi bai mutunta ni, saboda ka faɗi abin da bai dace da mutuncinsa ba. Yana da kyau a dinga mutunta juna, a dinga girmama juna, a dinga ganin alfarmar juna, amma kar ka dinga faɗawa abokinka ko ɗan uwanka maganar da bata dace da shi ba, saboda yana son ka, saboda yana zuwa wurinka, saboda yana mu'amala da kai, sai ka rena shi, ka dinga gaya masa maganar da ka ga dama. Ko sunansa, gundarin sunansa, shehunanmu ma sun hana. Duk mutumin da kuka haɗu da shi a Allah, kar ka faɗi sunansa, ka ce sayyidi ko alaji. Ko maulana ko wani abu makamancin wannan. Girmama ne. Amma kar mutum ɗan uwanka ne na Allah da mutuncinsa da komai da iyalansa ma watakila, kawai ka ce Salisu, Awwalu, Sani, Rabi'u. Kar ku yi haka. Malam Rabi'u, Sayyidi Salisu. In ka lura da sifan mutanen Allah a cikin hadisi, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce fayantaquna daibal kalami kama yuntaka daibut tamri. Ba kowace magana ake gaya wa ɗan uwa na Allah ba. So da haka yana da kyau mu gyara irin mu'amalan mu, kar mu dinga gaya wa juna maganar da za ta janyo gaba ko ƙiyayya tsakanin musulmi. Ya zo a hadisi, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, lamma urija bi ila sama'i, lokacin da aka yi mi'raji da ni, mala'ika Jibril ya zo muka tafi sama, lailatul Isra'i wal Mi'raj, a daren Isra'i da Mi'raji, marartu bi qaumin lahum azfarun min nuhas, na haɗu da waɗansu mutane suna da farata. An san farata ko? Kumba. Suna da farata na tagulla, na ƙarfe, farcensu na ƙarfe ne. Annabi ya ce yakmishuna wujuhahum, suna yakusan fuskokinsu, suna yakushin fuskarsu, wasu durahum, da kirazansu, duk jini, sun jiwa fuskarsu ciwo, sun jiwa ƙirjinsu ciwo, bi asfarihim, da kumbunansu. Faƙultu, sai na ce, man ha'ula ya Jibril, ya mala'ika Jibril, waɗannan suwaye haka suke azabtar da kawunansu? Wani irin laifi suka yi wa Allah yake musu irin wannan jarabawa? Sai mala'ika Jibril sai ya ce, ha'ula illazina ya'kuluna luhuman nas. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutanen da ka gani su ne waɗanda suke cin naman mutane ‘yan uwansu a koda yaushe ba, ballantana kuma a Ramadan. Shine Allah ta'ala ya musu kumba na ƙarfe, suke yakushin fuskarsu da ƙirjinsu kaca-kaca, sun jiyo kansu ciwo jina-jina. Sai ya ce masa waɗannan su ne waɗanda suke cin naman ‘yan uwansu, waya ƙa'una fi a aradihim, suke faɗa cikin mutuncin ‘yan uwansu su kaca-kaca da shi. Don haka ya zo a hadisin da Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara mar yadda, ya rawaita cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma sama man zalla ya kullu luhuman nas. Duk mutumin da ya zo ya samu wata inuwa ko bakin titi ko ƙofar shagonsa ko ya zauna a cikin ɗaki da AC, ya samo waɗansu abokan fira, ya zauna yana gulma, yana cin naman mutane, Annabi ya ce bai da azumi. Mutane sun ɗauka sai ka ci abinci ne baka da azumi, ko sai ka sha ruwa. A ka zauna kana gulma, azuminka ya ɓaci. Abun kunya, azumi ya karye tun 12 rana, amma wai da la'asar kana yin oda a kama kwai da dankalin turawa, ko me za a yi da shi? Oho, ato, to me za a yi da shi? Ba dai buɗe baki za a yi ba ko? Ko buɗe baki za a yi da shi? Azumin ya karye tun 12 na rana saboda gulma. To me kuma za a yi da wainan kwai da Da dankalin Turawa. Akwai hadisin ma da Annabi ke cewa duk mutumin da yake gulman mutane da azumi ya fito ya ci abinci da rana, kar ya ji kunya kowa. A to dama bai da azumi ai. Sannan a wata riwaya Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa as-sa'imu fi ibadatin ma lam yaktab musliman aw yuzihi. Duk mutumin da yake azumi to yana cikin ibadar Allah matuƙar bai gulman wani musulmi ko ya cutar da shi ba. In kana azumi a kowane hali kake ibada kake, ko bacci kake ibada kake. Ka ji wata alfarma ta mai azumi. In kai shiru ibada kake, in kai bacci ibada kake. Matuƙar ba kai gulman musulmi ba, matuƙar kuma baka cutar da wani musulmi ba. Dan haɗari ne babba cutar da musulmi. Har ya zo cikin Suratul Hujurat, Allah tabaraka ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kaseeran minaz zanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi mayyitan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ya kodan da suka yi imani, ku nisanci tili da yawa na daga zato. Lallai ku sani cewa wani sashi na zato laifi ne, da yawan zato laifi ne. Kuma kada ku riƙa binciken aibin 'yan uwanku, kuma kada ku yarda da sashenku su dinga cin naman sashi. Kada sashenku ya ringa gulman sashi, wannan da wannan suna zagin wancan, da kuma ya zo kuma a yi dariya a gaisa, ya zama munafunci ke. In kuna tare da ɗan uwanku, in baya nan kar a yi maganan shi, in dai maganan mummuna ne, sai dai magana kyakkyawa. In wani ya zo da mummunan magana a ce a bari ya dawo, a gaya masa ya kare kanshi, watakila zai faɗi yadda abin yake, yadda ake zato ba haka ba ne. An gane ko? Saboda haka kada sashen ku ya riƙa yin gulman sashi. Shin yanzu ɗayan ku zai so ya riƙa cin naman ɗan uwansa ɗanye, alhali kuma ya zama gawa? Ɗan uwanka ya mutu ka zo kana yagan namansa kana ci, za ka so ka yi haka? Don haka ku ƙi wannan ƙazamin aiki, wato cin naman ɗan uwa. A kiyaye cin naman ɗan uwa, kuma ku ji tsoron Allah. Lalle hakika cewa shi Allah tabaraka ta'ala mai karɓar tuba ne, mai jin ƙai ne. Za mu rufe da wani hadisi mai ban tsoro ga mai imani, mai tunani da hankali. Wato hadisin shine Imam Ahmad shi ya rawaito hadisin, ya ce waɗansu mata su biyu zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suna azumi. Suna azumi sai azumin ya takura su, yunwa da kishi kamar za su mutu. Sai suka aiko wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce a gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya za su yi, azumi zai kashe su. Sai Annabi ya kawar da kai kamar bai ji ba. Sai aka sake zuwa da maganan, sai Annabi ya kawar da kai. A na uku sai Annabi alaihi salatu wasallam sai ce a kira su. Sai aka je aka kira su, da suka zo sai Annabi ya ce a kawo kwanuka guda biyu. Aka kawo, ya ce a aje ɗaya a gaban ɗaya, a aje ɗaya a gaban ɗaya. Da aka aje sai Annabi ya ce ku yi amai. Ce ba ma jin amai. Annabi ce ku ƙaƙaro amai, ku yi amai. Da suka ƙaƙaro amai kawai sai ga tsokan nama ɗanye da gudan jini da ruwa da gwalando ya zuba a cikin kwanan. Su ma matan suka ji tsoro, mutanen da ke wurin ma suka ji tsoro. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowa ya natsu, kar ku ji tsoro, inna hataini samata amma ahallallahu lahuma. Waɗannan matan guda biyu sun yi azumi akan abin da Allah ya halatta musu, abinci, abin sha na halal Allah ya halatta musu, ba su ci ba. Sai suka je suka yi buɗe baki da abin da Allah ya haramta musu.
Menene Allah ya haramta musu? Shine wa abdarata ala ma harrama Allahu alaihima jalasat ihdahuma ila al-ukhra faja'alata ya'kulani luhuman nas fa haza ma akalata min luhumihim. Waɗannan matan su biyu, ɗaya ta tashi ta je wurin ɗaya, suna ta gulma, kuma ana azumi, suna cin naman mutane. Wannan aman da suka yi, naman mutanen da suka ci ne, shi ne ya zuba a cikin wannan kwanan. So da ka kar ka yadda baka ci abincin halal ba, baka sha abin sha na halal ba, ka zo ka yi buɗe baki da ɗanyen nama, naman mutum, wanda ko naman dabba ne ma ɗanye haramun ne ka ci shi, ballantana naman mutum ɗan uwanka ɗanyi, har da jinin ma baka ƙyale ba. So sai mu hattara, Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu iko mu azumi yadda ya kamata, kuma mu lazimci yawan karatun Alkur'ani. Mu lazimci yawan karatun Alkur'ani. Watan Ramadana yana da alaƙa mai kyau da Alkur'ani. Don haka ina Shehu yake ya karanta mana baituka, sannan sai mu yi addu'a.